Hajib ba, alhajab shine kalmar da ya kamata mu yi amfani da ita. Hajib kan wanda ya tsare ne. Alhajabu ya rabu kashi biyu: akwai hajabul isqat, akwai hajabul naqli. Hajabul isqati, akwai kuma hajabul naqli. Ya rabu kashi biyu: akwai hajabul isqati, akwai hajabul naqli. Hajabul isqat shine a Turanci suke kiransa complete exclusion. Hajabul naqli shi suke kiransa partial exclusion. Hajabul isqati shine wanda hajab da yake sarayar da mutum daga gado gaba ɗaya saboda akwai wani. Misali, idan ɗa yana nan, ɗan ɗa ba zai gado ba. Wanda da ɗan baya nan, ɗansa zai gado. Idan uba yana nan, kaka uban uba ba zai gado ba. Kaga ya sarar da shi kenan. Haka kuma idan akwai ɗa ko jika, yanzu ɗan uwa shaƙiƙi, su ɗan uwa li'abbi, su wa duk wannan ba za su yi gado ba. Hajabul isqat kenan. Idan ɗan uwa shaƙiƙi na nan, ɗan uwa li'abbi ba zai gado ba. Sannan duk mai hana ɗan uwa shaƙiƙi gado zai hana ɗan uwa li'abbi gado. Idan ɗan uwa li'abbi na nan babu shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi ba zai gado ba. Haka kuma idan ɗan ɗan uwa shaƙiƙi na nan, ɗan ɗan uwa li'abbi ba zai gado ba. Idan ɗan ɗan uwa li'abbi na nan, baffa shaƙiƙi na nan, baffa ikonsa gurin aurarwa ne kawai. Ko ku kuma amma ya ka zo gurin gado, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi ma ya fi shi ƙarfi. Sannan idan baffa shaƙiƙi na nan, baffa li'abbi ba zai gado ba. Shaƙiƙi shine wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifinka, li'abbi kuma da suke uba ɗaya. Idan baffa li'abbi na nan, ɗan baffa shaƙiƙi baya gado. Idan ɗan baffa shaƙiƙi na nan, ɗan baffa li'abbi baya gado. Idan ɗan baffa li'abbi na nan, maula ni'ima ba zai gado ba. So mutum biyu kawai za ka, mutum ɗaya ne kawai, miji shine kawai za ka fitar a guri wanda sauran ba za su yi sanar da shi ba, shi ma abokin farilla ne. Idan ka koma gefen mata fa, idan uwa tana nan, uwar uwa ba ta gado. Haka uwar uba ma ba za ta yi gado ba. Kamar yadda idan uba na nan, uwar uba ba ta gado, amma uba baya hana uwar uwa gado. Ina muna fahimtar wayannan. Idan aka samu ƴaƴa mata suka kai biyu, yanzu ƴar ɗa ba za ta yi gado ba. To haka wannan shi ake kira hajabul isqa'i, na sarayarwa, saboda kasancewan wani na nan wani ba zai gado ba. Wannan shi ke ake kiransa hajabul mai isqat. Shi kuma hajabul naqli ya rabu kashi uku. Akwai naqlun min al-fard ila naqlun min al-fard ila fardin dunahu, naqlun min fardin ila fardin dunahu, akwai naqlun min fardin ila ta'sibi, akwai naqlun min at-ta'sibi ila al-fardi. Akwai wata hikima da nake so mu gane a matsalolin gado. Yawanci witiri uku uku yana da tasiri. Rukunin gado nawa ne? Uku. Sharuɗan gado nawa ne? Uku. Hukukun muta'alliqatun da dukiyan gado nawa ne? Uku. Haka kuma in ka zo major ground na inheritance nawa ne? Uku. Fiskokin gado nawa ne? Shine farilla, asibci ko farilla da asibci. Uku ne. Sannan in ka zo gurin shi kuma asibi ɗin kansa yana asibantuwa ta hanya nawa? Uku. Haka za ka dinga bin abubuwan har zuwa ƙarshe, za ka samu uku, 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 uku. Akwai multiple of three. Yanzu wannan ma gashi nan: hajabun min al-fardi ila fardin duna, hajabun min al-fardi ila ta'sibi, akwai hajabun min at-ta'sibi ila al-fardi. Me ake nufi da hajabun min fardin ila fardin duna? Shine kasancewan magaji na nan ya canja wa fardi ila fardin dunahu, shine ya kauda mutum daga samun farilla na sama zuwa kasa. Yar ɗa mun ce tana cin nisfi, idan akwai ya za ta koma sulusi. Yanzu kasancewan ɗa ya tauye wa ‘yar ɗa samun nisfi, ta koma sulusi. Haka kuma miji yana cin nisfi idan babu rassa, amma idan akwai ɗa ko jika ya koma rubu'i. Kaga yanzu an ɗaga shi daga farilla maɗaukakiya ya koma farilla wadda take kasa. ‘Yar uwa li'abbiya tana cin nisfi idan babu shakikiya. Idan akwai shakikiya ba, za ta koma sumuni, za ta koma sudusi kai.
Mata ko mata suna cin rubu'i, sannan suna iya komawa sumuni saboda samun ɗa ko jika. Haka kuma uwa tana cin sulusi, amma idan akwai ɗa za ta koma sulusi. Wannan shine fardun ila fardin duna. An tauye wa mutum daga farilla maɗaukaki zuwa ga farilla wanda yake kasa da shi. Sai fardin ila ta'asibi ko? Fardin ila ta'asib ko? To, ya tana da farillan nisfi. In tana da ɗan uwa namiji fa, yanzu ta bar maganar farilla, ta koma ina? Asibci. Ya tana da farilla nisfi, amma a dalilin ɗan uwa ta koma asibci. Yar ɗa tana da farilla nisfi, a dalilin ɗan uwanta za ta koma ina? Asibci. Yar uwa shakikiya tana shin nisfi, a dalilin samun ɗan uwa shakiki za ta koma asibci. Yar uwa da abiya tana shin farilla, a dalilin samun ɗan uwanta namiji za ta koma asibci. Kaga naklun min fardin ila me? Ila tasibi. Kamar yadda yar uwa shakikiya da yar uwa da abiya sukan bar farilla a dalilin samuwar ƴaƴa mata ko jikoki mata. Akwai kuma naklun min at-ta'asibi ila al-fardi, a kawo da mutum daga farilla a mai da shi asibci. Kamar uba, a naklun min at-ta'asibi ila al-fardi, a kawo da shi daga asibci ya koma farilla. Uba me yake da shi? Asibi ne, amma a dalilin samun ɗa ya koma sulusi. Uban uba asibi ne, a dalilin samun ɗa ya koma sulusi. Kaga wannan mun samu guda uku kenan. Saboda haka abin da muka karanta a yau shine mun karanta mawani miras guda bakwai. Abubuwa da suke hana gado abu ne guda bakwai. Shine na farko, rashin zuwan ɗa da ke ciki da rai. Mutum ya mutu ya bar matarsa da ciki, sannan ɗan aka aiki ɗan babu rai, to yanzu babu gado. Na biyu, shakkun fi sabiqi fil mauti, kokonto wa ya riga mutuwa, ya hana gado. Na uku, li'an, inda aka kore ciki, abinda aka haifa babu gado. Sannan akwai kufrun, kafirci, imma asaliyun wa qari'un, shi ma ya hana, amma babu tazayyu a cikin, babu canji cikin ta. Idan bayan mutuwa sai mutum ya musulunta ko na wannan ba zai sa ya gado ba. Sannan muka ce akwai menene na gaba? Rikkun bauta, bawa baya gado, ba a gado, duk abin da ya mallaka na mai shi ne. Sannan bayan wannan fa sai zina, dan zina. Bayan wannan sai katal amdi ko kuma kaɗai, kowanne ne da hukuncinsa. Katalin amdi, inda ka kashe mutum da gangan don ka gaje shi, ba ka da gadonsa, ba za ka gaji dukiyarsa ba, ba za ka kuma gaji abin da za a bayar da diya ba. Amma idan kisa ne na kuskure ga wanda za ka gada, kana riba ba ka sani ba, ka buge shi ya mutu, za ka yi gado ga asalin dukiyarsa, amma da za ka yi gado ga diya da za a bayar ba. Yana fata dai mun fahimci wayannan abubuwan da muka karanta a yau, kuma kamar da na faɗi, yau ba ranar tambaya ba ce. Ni ba zan yi tambaya ba, insha Allah dai na maimaita duk abubuwan yadda ya kamata. Sati mai zuwa insha Allah za mu jarabta abubuwan nan da muka yi a sati 8 a matsaloli daban-daban yadda na kawo su yau gaba ɗaya. To zan so kuma ranar da za mu haɗu nan a kawo su a haka. Kuma wannan shine zai ba mu dama mu ci gaba da karatu na littafi. Idan har a sati mai zuwa ba mu kawo ba, to za mu kare sati har sai lokacin da muka tabbatar da da yawa daga cikinmu sun riƙe wasu abubuwa da muke buƙata cikinsa. Da fata abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Abin da kuma muka kuskure halin bayani, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.